Flat roof, hidden roof, American roof, kuma wani kala kuke kiran shi da shi, da kuma rufi mai doron zabuwa, wanne ya fi sauƙin kashe kuɗi, sannan wanne ya fi quality? Ni da farko suna na Injiniya Ɗan Zare. Idan kuna bibiya na kuka sana ababai da dama dangane da gini, inda ake gina su, inda ake lura da su, da kuma inda ake sayar da su. Ku sani da abin da zan faɗa a bidiyon nan na samu ne sakamakon experience da nake da shi a matsayin na structural engineer. Shi flat roof ɗin da ake kira American roof, ko ban san su, wajaje daban-daban suna kiran shi suna kala-kala. Wannan rufi mai flat wanda ake rufe shi hidden, za ku gan shi a ɓoye, da kuma mai doron zabuwa. Wajen zan yi bayani a bisa babi biyu ne. Ni zan bayani a bisa babin general context da kuma babin ni na personal experience ɗin. General context, mafi rinjayen jama'a sukan ce constructing flat roof ya fi masa sauƙi a bisa wannan na mai doron zabuwa. Amma na encountering two projects wanda na yi compare and contrast, is my own personal experience, wanda ɗaya flat ne, ɗaya hidden roof ne. Amma flat ɗin an yi construction ɗinta very well in the sense that akwai concrete works da aka yi a sama da sauransu, an yi shi solidly wanda ba zai saurin rugusha ba. So a wannan context ɗin, wannan comparison da na yi, ni na samu cewa shi wannan hidden roof ɗin ya fi costing ɗina wajen construction bisa wancan wanda aka yi mai doron zabuwa. Amma ba zan iya finalizing ba, amma na share na idea ne, za ka iya share naka a comment bisa wannan test da ne, saboda ko a kimiyyance ba za ka yi judging abu ga abin da yake ba sai ka samu sample ka ɗaya, biyu, uku, ka yi maimaita su uku, sannan za ka samu wannan tabbacin. So sannan kuma advantage, another advantage na shi wannan hip roof ɗin, an fi samun iska, saboda doron shi yana samu ya shiga ya circulating, ba a samun zafi a ɗaki sosai. Shi kuma flat roof ɗin nan yana illan shi ɗaya, wani additional illan shi ne yana da saurin fara leaking, musamman ba construction ɗin shi da kyau ba.